So masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ci gaba da kallon irin bidiyoyin da 'yan ta'adda, wato 'yan bindigan daji, suke ci gaba da sakowa, irin yadda suke cin zarafin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda masu sauraro za mu sako muku cikakken wannan bidiyo, za ku ji irin yadda 'yan bindigan suke neman a ba su kuɗi kimanin biliyan 1, wato miliyan 1000, da kuma babura guda 35 kafin su saki waɗannan mutane da suka kama a yankin jihar Kaduna. Da kuma haka zalika za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da tozartar da 'yan arewacin Najeriya, irin yadda a halin da ake cikin su koma suna yi wa matan aure gami da ƙananan yara fyaɗe, sannan kuma suna sako bidiyon a kafafen sada zumunta kowa na gani, wanda hakan ba ƙaramin ƙasƙanci ba ne ga arewacin ƙasar ta Najeriya. Da kuma irin yadda jami'an tsaro suka bayyana akan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar ta'addanci. Sai dai kuma haka zalika dai a wani gefe guda kuma Adamu Ashaka ya yi wasu kalamai akan cewa sojojin Najeriya sun riga da sun san inda 'yan bindiga suke, kawai ba a yi niyan kawo ƙarshen su ba ne. Kuma haka zalika kuma masu sauraro, ku riga da kun san cewa tabbas an riga da an san inda 'yan bindigan nan suke, domin 'yan bindiga sun sha bamban da 'yan tada ƙayan baya ta 'yan Boko Haramun. Yawancin 'yan bindigan nan an san iyayensu, an san su, wanda hasali ma tare da jama'a suka taso a wasu yankuna. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, kamar yadda muka sako muku wannan hoto, daga ƙarshe za mu sako muku cikakken rahoto. Wannan da kuke kallo mahaifiyar kasuwar gumi ɗan bindiga ne Batujo, tare kuma da wato ƙanwarsa da kotu ta yanke musu hukuncin shekaru 20 a gidan yari. Kun dai gansu ga su nan sanye da kaya kamar mutanen arziki, amma mahaifiya ce ga kasuwar gumi ɗan bindigan nan Batujo da kuma ƙanwarsa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotanni da kuma kallon 'yan takaitattun bidiyoyi.
Na ba da kaina suka yi min fyaɗe. Na yi kukan da ban taɓa yi a rayuwata ba. Idan suka yi wa mace fyaɗe, sukan bar ta tsirara har kusan awanni 24. Haka ni ma suka yi min fyaɗe, suka bar ni tsirara. Sai bayan mun fuskanci tozarci, sannan suka buƙaci abin da za a biya su a fanshe mu. Kuɗin da suka yanke na fansa ya yi yawa, suka ce ba su kaɗai za su ji kuɗin ba, har da waɗanda suka sa su. Wannan ya tabbatar min da cewa cikin ta'addancin akwai siyasa da ɗaurin gindin wasu manyan garin nan. Sun amince su ba da fansar mu akan zunzurutun kuɗi naira miliyan 8. Haka suka fito da mu cikin wannan dokar dajin cikin galabaita da kunci, ko da yake tuni mun fadda rai da rayuwa a wannan lokacin. Bayan mun kuɓuta daga hannunsu ma ba mu samu nutsuwa ba. Kullum 'yata cikin kuka da tambaya ta take, "Umma, me yasa hakan take kasancewa da mu?" Abin da ban sani ba shine lokacin da suka ɗauki 'yata tsirara suka tafi da ita, fyaɗe suka yi mata. Ko da yake na daɗe da fahimtar cewa akwai sa hannun wasu azzalumai a cikin irin wannan ta'addancin, to amma ta yaya al'ummanmu za su bar irin wannan abubuwan na faruwa a yankinsu kuma su kawar da kai? Domin a daidai lokacin da aka yi ƙoƙarin fita da mu, a lokacin aka shigo sansanin da wasu mutane bakwai. Ko su a wani hali suke ciki yanzu? Ba mu sani ba. Ban taɓa ganin wulaƙanci da tozarci irin wannan ba. Wannan wace irin ƙasa ce wacce take neman wargatsewa ba tare da al'ummarta sun sani ba? Tabbas bai kamata yankin musulmi irin na arewa ba a bar irin wannan yana faruwa. Akwai 'yan fashi ko a yankin da na fito, amma bana jin sun kai na arewa tsanani. A matsayinmu na musulmai, ni da ahalina mun bar wa Allah komai. Ba wani taimako da zan samu daga gwamnati, 'yan sanda ko sojoji. Babu abin da za su iya yi akan wannan ta'addancin. Rashin tabbacin kariya da sake faruwan hakan yasa dole muka bar ƙasar nan, ni da mijina da 'ya'yana. A halin yanzu mun yi nesa da ƙasa ta Najeriya. Ba abin da zai dawo da mu. Ko gawata ba na so a binne a ƙasar nan. Tabbas babu abin da ke addabar ƙasar nan sai azzaluman shugabanni waɗanda suka mai da talakawa bayi. Ina tausaya ƙabilun ƙasar nan, musamman Ibo, Yoruba da Hausa. Ana gwara kanmu ne don kawai mu tsani juna don biya buƙatar wasu azzalumai da suke son karkatar da arzikin ƙasar nan zuwa aljihunsu.
Ci gaba.
Daga Ariko.
Ariko. Wane rana?
Ran 5.
Ran 5. Ranar Ista aka kamo ku. Ku mutum nawa? Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji maƙwabtanku, kun san su ai, kun san a ina suke, kuna zuwa kuna kashe makiyaya da suke kiwo a eriyanku tun bara har bana ba ku daina ba. Kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku, ba su ce maku kome ba. Idan za su dawo, ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan. Kuma kuɗi aka nema a wajenku. Kuma muna gani kamar kuna mana haka haka. Yanzu abin da yake akwai, ko a kawo ko mu fara kashe ku. A ga dama ku masu laifi ne, belintana mu bakku. Inda muna haƙura akan laifin da kuka yi, da tun farko da ba mu je maku ba. Tunda kuka ga ba mu haƙura ba akan kashe mutane da kuke yi, to ba za a haƙura ba, ko a kawo kuɗin ko mu fara kashe ku. Kun ji abin da aka ce? Me za ku ce?
Muna roƙo, za mu nema, mu yi kira saboda a nemi kuɗin a kawo da gaggawa. Don gaskiya abun gaskiya, kamar yadda ka yi magana, gaskiya abun yana dame mu sosai. Ka sani an ce kalwa guda ɗaya kan bata sauran ko? So yadda ya kamata, yadda ka yi magana ɗin nan, za a rin gaske, ana sojoji suna shiga gari, suna shiga abin nan ta Arikun. Amma gaskiya a yadda muke zama nan, mu da muke zama nan, ba zan ce akwai, tun da ni ban taba na abin nan ba, ba zan ce akwai wani ɗaya daga ciki wanda ya taba ya attending wannan zaman. Yawwa, ya san zuwan su ba. Sai dai mu gan zuwan su kawai gaba ɗaya.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan ɗan kaɗan bidiyoyin da 'yan bindiga suka sako, kuma kun dai ji irin yadda al'umma suke bayani a cikin faifan bidiyon. Masu sauraro, wannan fa kaɗan ne daga cikin irin yadda 'yan bindiga suke azabtar da mutane. A yanzu a halin da ake ciki, akwai mata da suke can hannun 'yan bindiga, 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da kashe su. Sannan a halin da ake ciki, akwai wata mahaifiya da muka tattauna da ita, ta bayyana mana akan cewa ita da kanta 'yan bindiga suka sa ta da kanta ta yi wa 'ya'yanta jana'iza, wa iyazu billahi. Uwa ce fa ta yi wa 'ya'yanta biyu jana'iza saboda 'yan bindiga sun kashe su, sannan kuma babu yadda ta iya. Haka tana ji tana gani 'yan bindigan suka tilasta mata dole dole sai da ta yi musu jana'iza saboda irin kunci da suke ciki a hannun 'yan bindiga. Sannan kuma haka zalika dai akwai wata mata ita ma da ta bayyana akan cewa kusan kullum 'yan bindiga sai sun yi lalata da su, wasu lokutan su ba su abinci domin su samu ƙwarin gwiwan da za su yi lalata da su. Ta ce kusan kullum 'yan bindiga suna lalata da su, wasu lokutan ma sai a kawo kuɗin fansarki, 'yan bindiga su ƙi, sai a kawo kuɗin fansarki, amma 'yan bindiga su ƙi ƙyale ki, ma'ana su ƙi sake ki, su ci gaba da lalata da ke, kina ji kina gani babu yadda za ki iya. Idan kika ce ba za a yi lalata da ke ba, to fa tabbas bindiga za su sa su harbe ki ko kuma a canja miki nau'in azaba. Haka 'yan bindigan suke wa matan da suka yi turjiya, suka nuna ba sa so 'yan bindigan su yi lalata da su. Sannan irin yadda take bayyanawa cikin kuka, ta bayyana kan cewa babban tashin hankalin sai ka ga mutum huɗu, sai a ce wa mace ɗaya ta je ta biya wa mutane huɗu buƙata. Don Allah masu sauraron mu, idan akwai mata a cikin wannan masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, mace ɗaya ma idan aka ce, mace ɗaya ma idan namiji ya ce zai haƙe mata, matuƙar idan ba ta son shi ko kuma ba mijinta ba ne, ya take ji? Ballantana a ce an ware miki mazaje guda huɗu ƙazamai, kuma a ce dukan sai kin biya musu buƙatunsu kuma a lokaci ɗaya. Ba wai idan wannan ya iskanci da ke gobe ba, a'a, a lokaci guda fa idan wannan ya hau, in ya gama, in ya kawo, wannan ma zai hau. Haka kina ji kina gani cikin ɓacin rai da tashin hankali. Haba masu sauraro, wannan yanayin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin zarafin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya, abin ya yi yawa. Sannan kuma haka zalika dai akwai wata mata ita kuma da ta bayyana akan cewa ɗan cikinta ta kashe saboda ta tseratar da mutane, saboda 'yan bindigan sun kawo mummunan hari, sun kashe mutanen da suke guraren. Ita kuma ta samu suka ɓoye tare da wasu sauran mutum, wasu mutum shida. Duk wanda 'yan bindigan suke samu, nan take suke saka bindiga suke harbewa, babu maganar ma a tafi da su. Ita kuma sun je sun ɓoye su da mutane su kusan shida suka ɓoye, akwai ɗanta a hannu, ɗanta sai ya kama kuka. Ta san cewa idan 'yan bindigan suka gansu, kashe su za su yi gaba ɗaya. Haka tana ji tana gani ta sa hannu ta rufe wa ɗan baki da hanci saboda kada ya kuka, saboda kada ya kuka.
'Yan bindigan nan su gani su kashe su. Haka tana ji tana gani wannan, haka tana ji tana gani ta rufe wa ɗanta baki da hanci har ɗan nan ya daina motsi. Tana ji tana gani ta kashe ɗanta saboda ta cece ran sauran mutum shida. Ita wannan matar ma tambaya ta aike wa Malam Professor Yalwa, ƙanin Sheikh Guruntum, ta aike masa da wannan tambaya akan cewa shin ya matsayinta yake a addinin Musulunci, ta kashe ɗanta saboda ta ceta mutane. A ce uwa mahaifiya tana ji tana ganin ta toshe wa ɗanta hanci da baki saboda masifan da 'yan bindiga suka jefa 'yan arewacin Najeriya. Wai yanzu wai kai ɗan arewa, wai sai an gaya ma ga irin shugabannin da ya kamata ka zaɓa? Wai yanzu wai kai kana arewacin Najeriya, amma wai jira kake sai an ce ma ga shugabannin da ya kamata ka zaɓa? Wai yanzu kina 'yar arewa, wai sai an ce miki cewa ga irin jam'iyyar da ya kamata ki zaɓa? Haba 'yar uwa, haba 'yan uwa. Wai yanzu wai so kuke wai sai mun gaya muku cewa ga irin shugaban da ya kamata ku zaɓa? Mu ba za mu fito mu ce muku ga irin shugabannin da ya kamata ku zaɓa ba, tunda mun san cewa ba dabbobi ba ne ku. Idan ma dabbobi ne, yanzu mun san cewa 'yan bindiga sun mai da ku kun fara dawo hayacin ku. Wani irin azaba ne 'yan bindiga ba su jefa 'yan arewacin Najeriya a ciki ba? Shin akwai wanda ya fito ya tsaya muku? Shin akwai wanda kuke tunanin cewa zai cece ku daga hannun 'yan bindiga kuma kun ga ya cece ku? Shin 'yan jaridunku da 'yan social media ɗinku, kama daga 'yan Kannywood waɗanda kuke so kuke ɓata lokacin kuke zuwa kuke kallon su, shin duk cikin su akwai wanda ya tashi tsaye yake faɗa kan irin halin kunci da kuke ciki? Shin akwai wanda ya je Abuja saboda kukanku? Duk suna zuwa Abuja ne saboda koke-koken su, duk suna zuwa Abuja ne saboda a biya musu bukatunsu, ba wai saboda halin kunci da kuke ciki ba. Shin daga cikin malaman da kuke saurara, malaman addinin Musulunci waɗanda suke tutiyar malaman addinin Musulunci ne, shin sun fito suna faɗa da gwamnati akan irin halin da arewacin Najeriya ke ciki? Shin 'yan siyasar da kuka zaɓa kun ga suna faɗa da gwamnati akan halin da arewacin Najeriya ke ciki? Shin 'yan jaridunku da tashoshin da kuke bibiya da malamanku gami da sarakunan gargajiyanku, shin kun ga suna kuka a irin halin da kuke ciki? Tsiraru ne kawai daga cikin suke fitowa suke korafi akan irin halin da 'yan arewacin Najeriya ke ciki. Sannan kuma al'umma kuma kuna da irin naku laifukan. Mutum zai fito ya tsaya tsayin daka saboda ku, amma daga ƙarshe ku za ku je ku siyar da shi domin a kashe shi. Sai ya ga mutum ya fito a arewacin Najeriya, ya fito yana kuka ko kuma yana yunƙurin kare rayukan 'yan al'ummar arewacin Najeriya, amma da ƙarshe saboda irin munafurci da yawa al'ummar arewacin Najeriya yawa, sai ya ga da ƙarshe ma sai ya ga sun yi sun tuna shi. Akwai waɗanda zuciyarsu suke tafasa kan irin halin da ake ciki, to amma me, suna tsoron yawancin al'umma. Za ka iya fita ka je ka yi magana, amma an zo kama ka, haka suna ji suna gani babu wani abin da za su iya. To wallahi al'ummar arewacin Najeriya dole sai an gyara matsalar nan fa. Ba fa daga iya shugabanni ba ne ko malamai ko 'yan Kannywood ko 'yan jarida, hatta ku fararen hula da kuke tunanin cewa ku ne al'ummar da ake kashewa, hatta ku kuna da laifi, saboda a cikin ku ake samun informer, a cikin ku ake samun waɗanda suke ɗiban bayanan sirri suke zuwa suke gaya wa jami'an, suke zuwa suke gaya wa 'yan ta'adda. A cikin ku ake samun waɗanda idan 'yan ta'adda suka kai farmaki ko kuma idan jami'an tsaro za su kai wa 'yan ta'adda farmaki, kuke zuwa kuke gaya wa 'yan ta'adda. Da kanku ake haɗa baki ake sace 'yan uwanku. Wallahi sai an gyara, kama da tun daga ƙasa har sama, dole sai an gyara matuƙar idan ana so a ceci arewacin Najeriya daga wannan mawuyacin halin da arewacin Najeriya ke ciki. 'Yan uwa, muna ƙara kira a gare ku, yanzu lokacin zaɓe ne, ku fara amfani da katunan zaɓen ku domin zaɓennin shugabannin da za su yi kishin ku, shugabannin da za su yi kare muku dukiyoyinku da al'ummarku da kuma martabanku. Babu abin tashin hankali ka ga ana zina da 'yar ko kuma mahaifiyarka, ya za ka yi? Dole idan 'yan siyasa suna da laifi, ko malamai suna da laifi, ko sarakunan gargajiya suna da laifi, haka zalika al'umma kuma kuna da irin naku laifukan. Dole sai kun gyara kafin shugabanni za su gyara. Ku bar ganin cewa ku ce komai sai gwamnati ta tsaya ta muku. A'a, ku za ku fara gyara kawunan ku. Idan gwamnati ta tabbatar da cewa da gaske kuke yi, kun san abin da ke damun ku, kun san matsalolin ku, kun san ciwon kanku, wallahi gwamnati ko ta ƙi ta Allah, duk rashin imanin gwamnati, ko da ba ta so, dole ta waiwaye ku, dole ta dube ku da idon rahama. To amma me, saboda an gan ku a kara zube, shi yasa ita ma gwamnatin bata damu da ku ba. Dole sai kun tayi tsaye, ku ya kamata ku fara gyarawa kafin shugabannin ku su gyara. Don haka lokacin zaɓe ya zo, ya kamata a ce ku fara gyarawa da kawunan ku. Jami'an tsaron ku, wasun ku suna iya, wasu daga cikin jami'an tsaron Najeriya, musamman ma ƙananan jami'ai, suna iya bakin ƙoƙarin su. Wasu daga cikin manyan jami'an tsaro, matsalan tsaro na addaban su. Wasu daga cikin su, wannan hali da arewacin Najeriya ke ciki yana damun wasu daga cikin su, amma babu yadda suka iya, saboda me? Su ma suna karɓan umarni ne daga sama. Saboda muna son masu sauraro ku fahimta, ku daina haɗa jami'an tsaro gaba ɗaya ku ringa musu kuɗin goro. A yanzu idan jami'an tsaro suka ga inda 'yan ta'adda suke, suka kai musu hari da niyyar su kashe su, idan aka ba su umarnin su dakata, wallahi ko suna so ko ba so, dole sai sun dakata, saboda jami'an tsaro suna aiki ne a bisa umarni, babu yadda suka iya. Ko da kuwa an ce ga 'yan bindiga sun kai hari, an kira su an sanar da su, dole sai an ba su umarni za su je.
A dinga yi wa jami'an tsaro uzuri, amma dole masu sauraro, dole ku za ku tashi ku fara gyara kawunanku kafin nan shugabanninku da sarakunan gargajiya za a waiwaye ku kafin a fara gano menene matsalanku. Haba yan uwa, sai ka ce ba a Najeriya kuke ba. Me yasa ba za ku dinga koyi da irin yadda 'yan kudancin Najeriya suke ba? Ku yi koyi da irin abubuwan da 'yan kudancin Najeriya suke yi. Bari mu ci gaba da kawo muku rahotanni. Ita dai wannan matar da kuke kalla a cikin wannan hoto da muka sako muku hotonta, ita da kuke kallon wannan mata, ita da wata yarinya, ita ce matar Batujo, kasuwar goma dan bindiga da kotu ta yanke musu hukunci. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta yanke wa mata biyu da hukumar tsaro ta DSS ta kama bisa zargin hannu a ayyukan ta'addanci hukuncin zaman gidan yari na shekaru 40. Matan da aka samu da laifin su ne Safiya Salihu da kuma Halima Abdullahi. Wato ita Safiya Salihu ita ce mahaifiya gurin Kacalla Ibrahim Batujo, ita kuma Halima Abdullahi yar uwar Kacalla Ibrahim Batujo ne, wani shugaban dabar 'yan ta'adda da jami'an tsaro suka kashe a ranar 10 ga watan Yunin shekara ta 2026 a jihar Kogi, wanda kasuwar kuma dan bindigan ya jima yana addabar al'umma da kuma jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali. Gidan jaridar tashar TV News, kamar yadda ta kawo rahoton Giro 24 TV suke karanto muku, ta kawo rahoton cewa mai shari'a Hawa Joseph Yilwa ce ta yanke hukuncin bayan matan sun amsa laifuka uku daga cikin tuhume-tuhume biyar da aka shigar a kansu. Matan sun amsa laifi kan taimakawa da ba da bayanai ga Batujo ta hanyar tattaunawar waya, wanda ya saba da sashe na 26 na dokar hana da yakar ta'addanci ta shekara ta 2026. Baya ga haka, Safiya Salihu ta amsa laifin ɓoye bayanan da suka shafi ayyukan ɗan ta'addan, yayin da Halima Abdullahi ta amsa laifin ɓoye bayanan da za su taimaka wajen cafke shi. Sai dai kotun tarayya ta wanke su daga tuhume-tuhume biyu da suka shafi karɓan kuɗi kimanin naira 490,300 daga Batujo da kuma samun tallafin zuwa aikin hajji da kuɗaɗen da ake zargin sun fito daga ayyukan ta'addanci. Lauyan gwamnati Oyedebo Rotimi San ne ya buƙaci kotun ta soke waɗannan tuhume-tuhume guda biyu. Kotun ta bayyana cewa hukuncin kowanne daga cikin laifukan da suka amsa shekaru 20 ne a gidan yari. Wato a da ke ciki, kotu ta yanke musu hukuncin shekaru 20-20 kowannensu a gidan yari, kamar yadda gidan jaridar Guardian ta tattaro bayanan. Sai dai mai shari'a Hawa Yilwa ta umarci a tafiyar da hukuncin lokaci guda, wanda hakan ke nufin za su yi shekaru 20 ne kacal a gidan yari maimakon tara hukuncin. Bayan kammala zaman yarin, kotun ta umarci a saka su cikin shirin gyaran hali da tarbiyya. Kacalla Ibrahim Batujo ya kasance ɗaya daga cikin fitattun shugabannin 'yan bindiga da hukumomin tsaro ke nema kafin a kashe shi a wani samame da aka kai a jihar Kogi a watan Yunin shekara ta 2026, kamar yadda jami'an tsaro suka samu nasarar sheƙe shi har zuwa barzahu. To sai dai kuma a halin da ake ciki fa, tuni da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa a daina yawan yada bayanan 'yan ta'adda, domin hakan yana kai ga taimakawa ayyukan ta'addanci. Gwara ci gaba da yada irin nasarori da sojojin Najeriya suke samu. Ai masu sauraro, idan kuka yi duba za ku ga nasarorin da sojojin suke samu bai kai ta'addancin da 'yan ta'addan suke yi ba. Gwamnatin tarayya ta buƙaci kafafen yada labarai da 'yan jarida da su fifita zaman lafiya da kishin ƙasa ta hanyar rage yada ayyukan 'yan ta'adda, 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a cikin ƙasar. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja wurin taron tsaro da ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ ta shirya tare da haɗin gwiwar hukumar tsaro ta DSS. Jaridar Cable ta rawaito cewa taron mai taken "Kafafen yaɗa labarai da hukumomin tsaro a matsayin abokan hulɗa wajen gina ƙasa" ya tattaro masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban na sassan ƙasar ta Najeriya. Muhammad Idris ya ce duk da cewa gwamnati na mutunta 'yancin aikin jarida, akwai buƙatar a riƙa amfani da wannan 'yanci cikin hikima domin kaucewa baiwa masu laifi damar yaɗa tsoronsu a cikin zukatan al'umma. A cewarsa, abin takaici ne yadda wasu kafafen yaɗa labarai ke baiwa ayyukan masu tada ƙayar baya muhimmanci fiye da nasarorin da jami'an tsaro ke samu. Ministan ya jaddada cewa babu yadda kafafen yaɗa labarai za su yi aiki yadda ya kamata idan babu zaman lafiya da tsaro a ƙasa, cewar rahoton Premium Times. Ya nuni da nasarorin da aka samu a baya-bayan nan, ciki har da kashe wasu 'yan ta'adda da 'yan bindiga da ceto waɗanda aka sace da kuma rusa maɓoyan miyagun. Ya gargaɗi kafafen yaɗa labarai da su guji yaɗa bayanan da ba a tabbatar da sahihancinsu ba ko kuma wallafa rahotannin da za su iya kawo cikas ga ayyukan tsaro.
Tsaron ƙasa ba zai amfana ba idan aka yaɗa bayanan da ba a tantance ba, haka kuma ba zai amfana ba idan aka yi watsi da damuwar jama'a, kamar yadda ya bayyana, inda yake kira ga jami'an tsaro da kuma 'yan jaridu akan cewa dole kowa sai ya tsaftace ayyukansu, hakan ne shine abin da zai iya haifar da ɗa mai ido. To amma 'yan arewacin Najeriya, ku da matsalar tsaro ta fi shafa, da kuke ganin wannan magana da Muhammad ya yi?